Yanda zaki gane a matsayinki na mace, yanda zaki gane namiji wanda ya iya sex, wanda yani zai iya gamsar da ke, da kuma yanda zaki gane namiji mai babban al'aura. If you want to hear, come here. A matsayinki na mace, in kina so ki gane, ba sai kin zo kina ta ya zan gane, ta ya zan duba, ta ya zan gane. Yeah, we know duka mata, we all love that stuff. So yanda zaki gane, to shine abu na farko. Yanzu mu fara akan yanda zaki gane namiji wanda ya iya, kafin mu koma mu yi magana akan yanda zaki gane mai babban al'aura. Yawa ga ku mata masu son namiji mai babban al'aura kenan. So abu na farko shine namiji inda zaki gane cewa wannan he's very sexy, yani zai iya jima'i cikin jin daɗi, cikin kwanciyar hankali, cikin jan hankali. Abu na farko shine namiji that is very very caring. Namiji da ki ga he's very very concerned, he's very very caring, he's very very observant, he's so obsessed with you. Kun gane? Namijin da zaki ga cewa duka moves ɗinki ya sani, in kina ɓacin rai ya sani, in mood ɗinki ya canza ma baki faɗa mishi ba ya sani, in wani abu ya canza, yani ya gayyara a tare da ke, ya sani. Duk wani abu naki yana da lura, yani yana da lura da al'amurorinki, kuma yana da yawan tambayan ki me ke damun ki, ya na gan kin canza, me yake, me zaki kaza. That is very caring and obsessed with you. To that man definitely zai iya sex, saboda a wurin jima'i abin da ake so kenan, lura da partner ɗinka, me partner ɗinki yake so, me partner ɗinka yake so. A yayin da namiji ya iya gane damuwanki da rashin damuwanki, da me ya canza a tare da ke, me kika yi yau da baki yi ba, yana da lura. To haka a wurin wannan al'amari zai lura da yanayinki, me kike yi, me kike so a lokaci kaza, kin fi son a yi sauri a can, kin fi son a rage a nan, kin fi son a juya ki can, kin fi son a karya ki can, kin fi son a miki kaza can. Haka haka zaki ga yana miki. Alamomin shi kenan. Abu na biyu shine mazan nan da za ku ga kaman cewa suna yin abu kamar irin mata haka, ƴan daudu, yani suna da sakin jikinsu, suna yin abu kamar mata, suna yin abu kamar ƴan daudu, suna sake jikinsu. Don't play with those people. They are very flexible, they are very very flexible, and kuma sun iya juya ƙugunsu yanda ya kamata. Kar ki wasa da namiji kin gan shi ya zo da sakakken jiki, ko kuma yana yin abu kamar mace, ko kuma ana ce shi ɗan daudu, ɗan daudu. Kin ga ƴan daudun nan, wallahi, trust me, wallahi ɗan daudun nan ke ce ɗan daudu ne, ɗan daudu ne, wallahi ba ɗan daudu ba ne ba. Idan suka handling ɗinki, they are very very good wurin handling mace, wurin raƙwarƙwasa, wurin waye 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 da sauransu. Kuma namiji ake ganin shi irin soko soko haka, wawa wawa haka, yana ɗan yin abu kamar yana magana kamar mace, yana yin abu jikin shi, yani akwai wanda naturally haka suke jikin su, ba wai su ƴan daudu ba ne ba, haka jikin su yake. So don't play with those kind of people. They can handle you 100% sure, wallahi you'll be fine and okay. Yeah. Abu na gaba shine namiji wanda ya iya rawa. Ki kiyaye namiji da ya iya rawa. Namiji da ya iya rawa, that perfect nuna cewa wannan guy ɗin can handle you 100% good in bed. He's very good in bed. Yeah, ba wai sex is not all about pa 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 pa, no. Sexy way, in a romantic way, yanda zaki ji daɗi, yanda ake raƙwarƙwasan ki, the way ake yi da sauransu. Namiji wanda ya iya rawa, yanda yake karya ƙugun nan haka, yani in that place it's just giving. Yeah, sure about that. Abu na gaba shi kuma namiji wanda suke ƙwallo, wanda yake gym. Yeah, namiji wanda yake ƙwallo da namiji wanda yake gym. Yeah, kar ki yi wasa da mutanen nan. Don't play with those people. Eh, da namiji da yake motsa jiki. Kaga maza masu motsa jiki, ƙwallo, ball, gym, whatever, in dai motsa jiki yake yi, kar ku yi wasa da mutanen nan. Su ana gane yanayin iya jima'in su saboda wannan exercise ɗin, za su iya jurewa kowane irin mace, saboda shi exercise nan da suke yi yana ƙara ƙarfin al'aura ne, saboda su al'auran su yana tashi ne ya zama kamar icce. Haka ake so kuma al'auran namiji ya tashi, ya zama ya miƙe nan, ya zama kamar icce. So wannan exercise da suke yi, jini ne yake flowing, zuciyarsu yana bugawa yanda ya kamata, and guda buguwan jini shi yake sa flowing ɗin jini, because heart shi ke tura jini to all part of various body a jiki, har da wannan organ ɗin na dick ɗin su kenan. So idan suna wannan motsa jikin, jijiyoyinsu da organs ɗinsu na wannan gurin yana ƙara ƙarfi, yana ƙara kuzari. So zaka ga duk sanda abin su ya tashi, in dai namiji yana ƙwallo, yana motsa jiki, jima'in shi, yanayin jima'in shi daban yake, saboda yana ƙarfi ne sosai. Zaki haɗa wanda abin shi yana tashi kamar icce, yayi ƙarfi sosai, da kuma wanda yake tashi kamar wani tsinken wani abu ba kawai Shi tashi is not that abin nan. So sun iya ƙwarewa, kuma sun iya jurewa, kuma sun iya ƙwarewa wurin flexibility na wannan al'amarin. Sai kuma na gaba, sai irin maza masu shagwaɓan nan. Zaka ga wani namiji yana da shagwaɓa, yana son yin shagwaɓa, abubuwa irin ana ce musu mommy's boys ɗin nan. Duk namijin da ya iya shagwaɓa ko yana ƙoƙarin ya ga cewa yana baki wannan vibes ɗin nan na shagwaɓa da sauransu, don't play with him. That guy is very, very active on bed. Yeah. Sai abu na gaba, ki lura da yanayin cin abincin namiji. Akwai mazan da suna cin abinci sauri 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 sauri. Duk namijin da yake cin abinci da sauri da sauri, to definitely shi a wurin jima'i so yake kawai daga an yi kawai ayi, ayi kawai ayi a gama, ka gane, sauri saurin ayi ayi a gama. Amma duk namijin da yake taking time ɗin shi wurin cin abincin shi, kafin ya gama cin abincin da lokacin da yake cin abinci baya hanzari akan wannan cin abincin, to definitely yana so abu komai daki daki, a hankali a hankali, kowane ɓangare, kowane guri na jikinki zai bi shi a hankali a hankali har ya ga yayi satisfying ɗinki. So idan your partner has these qualities and you're seeing this a jikin shi, a yanayin shi, to definitely he got what it takes.